Nazarta Hausa Novels.
Lissafin su da bata sani ba kafin ya Faruk ya yi wayo ma da ita da Abba suke yi. Tunda Mus'ab ya ji muryar mama ya kasa sukuni, zuciyar shi kawai ke azalzala mishi ya fito ya ji ɗuminta. Daurewa iya daurewa ya yi ta, amma sam ya kasa riƙe kanshi. Ji yake Amma sam ya kasa riƙe kanshi, ji yake kamar ana ingiza shi. Sosai suka duƙufa da aiki shi da maman. Kamar daga sama ta ji an rungume ta ta baya yana faɗin, "Na yi kewarki mamana." Duk da ya Faruk ya firgita, amma mama ta fi shi shiga mugun ruɗu. Tozalin da ta yi da Mus'ab ba ƙaramin gigita ta yi ba. Duk da daurewar da mama ke ƙoƙarin yi na kar ta yi kuka, amma hakan ya gagara. Tunda Mus'ab ya fara bata kaɗan daga cikin dalilin da yasa ya koma rayuwa a nan. Cikin kuka abin da mama ta fara tambayar shi shine, "Mus'ab, a ina kake cin abinci to?" Ya Faruk na jin tambayar da mama ta yi wa ya Mus'ab sai da tsigan jikin shi ta tashi. A ran shi yake faɗin, uwa daban ce. Mus'ab sake shigewa jikin mama yayi sannan ya ce, "Da ba kwanan ina cin su biskit da su Golden Mo, amma kusan kullum da ni ake girki a gidan." Jiki a sanye ya Faruk ya ce, "Ba ma wannan ba, ya aka yi ka san da wajen nan?" Da sauri mama ta gyaɗa kai don ita ma tana son jin wannan amsar. Kai tsaye ya ce, "A ranar da na fara jin mugun ƙullin da Uncle Abbas suke ƙullawa shi da waɗanda ban san ko su waye ba, na ji yana maimaita, anya akwai gidan ƙasa kuwa a cikin gidan nan malam? Tun da na ji haka na fara dube-dube, dan ni ma ina mamakin wani lokacin da na san Abba na cikin gidan nan, amma lokaci ɗaya in ga ban gan shi ba, ya sa na yarda da hakan. Kuma na taɓa jin sanda Abba ke waya da ya Faruk akan ya same shi a gidan ƙasa." Daga maman har ya Faruk ɗin kafe shi da ido suka yi suna sauraron shi. Ya ɗora da, "A ranar da Uncle Abbas ya kama ni ina mishi laɓe, shine ya ce ya bani kwana ɗaya in ɓace a idon shi. In ba haka ba zai salwantar da rayuwarki da ta abbanmu da kuma Ahmad da Mumtaz. Na firgita sosai da na ji abin da ya ce, kuma mama ba zan ɓoye miki ba, in har na kusance ki ko Abba ina jin wani mugun ƙunci da tsananin baƙin ciki a cikin zuciyata. Wani lokacin ina jin zuciyata na tunzura ni na zo na shaƙe ku ko kuma in burma muku wuƙa. Tsoron kar hakan ta kasance ya sa na yi niyyar nisantar da kaina daga gare ku, amma ina tunanin kar ya zo ya aiwatar da abin da ya ce alhalin ku ba ku san da wacce irin zuciya yake zaune da ku ba. Shine na rubuta wasiƙa na ba Mumtaz ta baki. Dalilina da yin hakan shine Uncle Abbas dama da ma wanda suke aiwatar da mugun nufin su su za su ji na bar gidan, amma a baɗini shine ina nan gidan ƙasa." Karkaɗa kai ya Faruk yayi yana mamakin haka, can ya ce, "A ina ka samu keys ɗin to?" Murmushi Mus'ab yayi kafin ya ce, "Inda kake ajiye spare keys a nan na ɗauka." Sosai mama ke kuka, ko ba komai wani nauyi da ƙirjinta ya yi mata tun lokacin da ta ga wasiƙar nan ta ji yana sauka a hankali, nutsuwa na ratsa ta, kuma ko da wasa ba ta yi mamakin jin sunan Uncle Abbas a masu neman ganin bayansu ba. Tsoronta ɗaya shine bata san su waye sauran muƙarraban shi ba. Murya a dishe mama ta ce, "Faruk, ya kake gani za mu yi wajen sanar da Abba ƙarami? Ko ba komai ya yi taka tsantsan da shi." Murmushi ya Faruk ya yi sannan ya ce, "Ba za mu gaya mishi ba mama, shari'a saɓanin hankali ce. Zuba ido kawai za mu yi akan komi, sannan kar mu bari ko Abba ƙarami ya san da zaman Mus'ab a nan. Inda hali ma shiryawa zai yi ya tafi can China ya wakilci Abban kamar yadda na ce musu yana can dama gudun magana." Kan Mus'ab a ƙasa ya ce, "Ba zan je ba gaskiya Faruk, wallahi ko kun saka ni na tafi, na san ba zan iya aiwatar da komi ba. Ni kaɗai na san abin da nake ji a raina." Dafe ƙirji mama ta yi tana kallon su kafin ta ce, "Ko dai akwai sihiri a lamarin nan ne ni Zara'u?" Dan dai kawai ya Faruk ya kwantar mata da hankali ya ce, "Haba dai, ba wani sihiri mama," amma deep down him ya san ba za a rasa sihiri ba. Yana cikin wannan tunani Mumtaz ta faɗo mishi a rai. Haka nan ya ji mummunar faɗuwar gaban da har sai da ya dafe saitin zuciyar shi ya ce, "Insha Allah nata ma sihiri ne." Mama da Mus'ab suka kalle shi jin me ya ce. Ganin kallon tambayar da mama ke masa ya sa ya gane a bayyane yayi maganar ba a zuci ba. Ganin sun ji ya sa ya waske ya ce, "Ina nufin mu dage da addu'a, sannan zuwa da safe zan je wajen Alaramma Baffa ya ba mu ayoyin karya sihiri mu gwada mu gani." Cikin kuka mama ta ce, "Ba ni da bakin gode maka Faruk, Allah ya yi maka albarka ya baka mace ta gari wadda zauna daga kai zuciya ɗaya." Lumshe ido yayi ya buɗe sannan ya ce, "Amin" akan laɓɓan shi. Yanzu kullum mama da kanta take fakaitar ido ta kai mishi ba don kowa ba sai dan ita ma ta saka ayar tambaya akan Atine. Ba ta da tabbas dan zargi take, shi yasa ma bata kore ta ba. Ta dai Ci gaba da saka mata ido. A ɗan tsukin ne Uncle Abbas ya tsiri tafiya duk da shirye-shiryen bikin da aka fara gadan-gadan. Duk iya bin diddigin su sun kasa kama ko da hujja ɗaya a tattare da shi. Haka dai suka watsar da magana, amma dai ba su rufe idanunsu ba. Bayan sati ɗaya, ya Faruk ya shigo gida kenan ya hango tahowar Mumtaz ita da Amal. Jira ya yi har suka ƙaraso, gaishe shi suka yi har sun gota shi ya ce, "Mumtaz, ki zo ki same ni in kun dawo." Sai da ta zumbura baki kafin ta ce to. Duk da ya gani bai sa ya tanka mata ba. Dan ya ga kamar da bikin nan ya sake karatowa, wani rawar kai ta ƙara. Tsaki kawai ya wuce. Ko da suka dawo ƙin zuwa tai, har sai da ya ɗaga waya ya kira mama ya ce ta turo mishi ita. Shi ma sai da ta gama nuƙu-nuƙunta tukun ta je. Kallon ta ya ce, "Ki kiyayi ranar da zan miki faɗan 'yan kaɗanya wallahi, saboda kin raina mutane shi yasa kike abin da kika ga dama ko?" Bata ce komai ba, ta dai tsaya a saitin ƙofa, in ta ɓaci ta yi waje. 'Yar ƙaramar farar roba ya miƙa mata, karɓa ta tana jujjuya, ko kallon ta bai yi ba ya ce, "Gashi nan ki sha kafin ki kwanta, da safe ma ki sha, sannan da daddare ki sha, sha uku zaki mishi." Dan kallon shi ta yi tukun ta ce, "To shi wannan ɗin na me?" Galla mata harara yayi kafin ya ce, "Maganin mutuwa ne." Ta san sarai bakar magana ya mata. Juyawa ta da niyyar tafiya, ta ji ya ce, "In kin sha domin kanki ne, dan ina jiye miki tsoron ranar da wancan wawan zai gane kina ɗauke ɗauke, duk da dai ba ni da tabbacin baki taɓa yi mishi ba." A cikin zuciyarta ta ji dirar kalaman ya Faruk, duk da gaskiya ya faɗa, amma sai da ta ji ta yi mugun muzanta, da kuma ta tuna agogon Khalid da ta ɗauka. Ta ji gaba ɗaya wani tsoro da fargaba sun lulluɓe ta. Ganin ta tsaya ta yi shiru, ya Faruk ya ce, "Fita ki ja min ƙofa ta malama." Sai da ta harari gefe tukun ta ja ta fita rai a ɓace. Tana fita ya sauke ajiyar zuciya a bayyane ce, "Allah ka bata ikon sha." Mumtaz na shiga ɗaki ta ajiye robar akan madubi ta ci gaba da harkokin gabanta. Tunda bikin ya rage saura sati 4, kusan kowane sashi ba sa zaune. Anti ce kawai take free, kuma ta ɗan fi shiri da mama akan sauran matan gidan. Gaba ɗaya angwayen sun haɗe waje ɗaya, sun san juna. Wanda Hafsa za ta aura ya kawo shawarar su haɗe duk event ɗin waje ɗaya, yadda ba za a haɗa ma family ɗin gajiya ba. Duk da Hafsat ta so ta kawo gardama, amma ganin an rinjaye ta yasa ta haƙura, shi ma ba don son ranta ba. Haka aka yi ta shirye-shirye wanda kaf komi da komi na amaren a hannun Abba ƙarami yake. Ya ɗora ya Faruk akan komi da ya dace a yi. Wata rana da daddare bayan Isha, Umma Babba ta kira ya Faruk ya zo ya same ta a ɗaki. Yana zuwa ya iske ƙannen shi duk sun zo, duk akan maganar bikin. Zama yayi bayan ya gama amsa gaisuwarsu har da haɗawa da 'yar tsokanar shi, mata sarakan son biki. Ba yabo ba fallasa Umma Babba ta kalle shi ta ce, "Faruk, ban ji ka ce min komai ba game da hidimar nan." Cike da kulawa ya ce, "Kamar me Umma?" "Kamar ka ɗebo kuɗi masu kauri ka bani tun da ragamar komi a hannunka take." Shiru yayi ya ma rasa amsar da zai bata. Ta sake cewa, "Magana na yi fa, baka ce min komai ba." Tallafe gefen fuskar shi yayi sannan ya ce, "Ai maganar ce na ga tafi ƙarfi na. Umma, amana ce fa a hannuna, kin fi kowa sani, kuma ni a halalin da nake samu daidai gwargwado na baki kusan 4 miliyan, ki yi wani abun. Ni kam ban gane ba gaskiya." Ɓata rai Umma Babba ta ce, "Na san ka bani 4 miliyan, amma babu wani abin da za su yi min game da hidimar nan wallahi. Ka mance bayan Hafsat da Amal har da bikin Bilkisu a ciki?" Ya Faruk da magana ta fara isarsa ya ce, "Na sani Umma, duk abin da ya dace a yi wa yaran nan Abba ƙarami ya yi. Ko cokali bai bar ku kun siya ba, to me kuma ya rage?" "Hmm," ta ce, sannan ta ɗora da, "Duk baƙar wahalar da yake saka ka, ai ba ka gani, kullum cikin goyon bayan shi da na matar shi kake. Inda ba ni na haife ka ba, ban jin ko kallo na ishe ka a cikin gidan nan ba." Ya maranta karab ta ce, "Haba Umma, dan Allah ki daina kawo ma zuciyarki irin wannan abubuwa, bai dace ba gaskiya." Tana gama faɗin haka ta bar ɗakin, ita sam ba ta ƙaunar abin da Umman ke yi, abun na mugun ɓata mata rai. Sakin baki tai tana binta da kallo. Ya Sahiba da ita ce ke bin bayan ya Faruk ita ma ta ce, "Gaskiya Umma, dan Allah ki rinƙa hanga abubuwan mana. In baki fahimci yaya Faruk ba, waye zai fahimce shi? Wallahi yana a tsaka ne mai wuya. Kuma abun alfaharinki ne a ce ɗanki na da amanar da har aka yarda da shi a kan maƙudan kuɗaɗe har yake kula da su ba ko wani shakka. Wallahi ba ma jin daɗin yadda har ita ma maman kike nuna mata abubuwa marasa daɗi." Ita ma miƙewa ta yi kafin ta fice ta ce, Amma in maganar mu ta ɓata miki rai, ki yafe mana. Ta fice. Ya Sahiba na fita ya Faruk ya miƙe shi ma. Cikin ladabi ya ce, ki yi haƙuri, zan turo miki 2 miliyan yanzu insha Allah. Shi ma ya fice. Ɗakin su Hafsat ya nufa dan ya san ba su wuce ta. Yana shiga iskiya Maryam na kuka, ya Sahiba na bata haƙuri. Shi ma zama yayi sannan ya ce, uwa uwa ce, dole mu yi haƙuri da ita a duk yadda take. Sannan mu riƙa tausasa kalamanmu a gare su domin dacewar gobe alƙiyama. Na san yadda kuke ji a ranku, to duk mu haɗu mu yi haƙuri. Muna haƙuri muna nusar da ita a hankali sai mu ga ta sauya. Yana gama faɗin haka ya miƙe ya fice. A haka za ka ga kamar Umma Babba ta yi laushi. Hakan ce ke kasancewa duk sanda yaran suka mata gyara akan halinta. Ya Faruk bai jima da fita ba ya yi mata transfer sannan ya shirya ya bar gidan. Sati ɗaya kawai Ahmad da Mus'ab suka yi suna shan addu'o'in nan suka fara jin canji sosai a jikinsu. Babbar alama kuwa ita ce yadda yanzu har Ahmad na iya kusan yini a falon mama in har ba shi da wajen zuwa. Ita da kanta ta ga canji sosai, wani lokacin ma har surutun shi ya dame ta. Ta ɓangaren Mus'ab ma haka. Da bakin shi ya ce, "Mama, kwana biyun nan ina jin zuciyata na sauka. Duk wani nauyi da ta yi min shi ma sai sauka yake yi." Murmushi mama ta yi tukun ta ce, "Ai duk wanda ya riƙe Allah ba shi ba taɓewa. Shi ke yi, shi ke sakawa kuma shi ke hanawa. Allah ya warware mana komai cikin sauƙi da salama." Amin ya ce ya ci gaba da aikin shigar da takardun da ya Faruk ya bashi ya yi tun shekaran jiya. Ta ɓangaren Mumtaz kuwa, tun da ya Faruk ya bata nata maganin ƙin sha ta yi. A nan kan madubi ta ajiye shi a tuna kuma da ta tashi shara ta haɗa da shi ta share. Da ya Faruk ya tambaye ta ta sha maganin, eh kawai ta ce ta bar shi a haka. Wasa wasa biki na ta matsowa, rayukan wasu fes wasu kuma ga su nan dai. Tun bikin na saura wata ɗaya ya Sahiba ta kira Umma Babba a waya ta ce, "Umma, su Hafsat za su iya tahowa zuwa jibi, mai gyaran jiki na hanya ita ma." Cike da fara'a Umma Babba ta ce, "Ai kuwa an jima zan kira Bilkisu ta dawo." Ya Sahiba ta ce, "Ba ta nan ne?" "Eh, ta je wajen mahaifinta tun shekaran jiya." Cike da ɗan shakku ya Sahiba ta ce, "Eh, dama ina ta son in sanar da ke, na yi wa mama da mami magana su bar Mumtaz da Najuwa su ma su biyo su Hafsan su zo tare sai a yi musu gyaran jikin tare." Umma na daga kashingiɗe dama suke wayar. Jin abin da ya Sahiban ta ce ya sa ta miƙe zaune. Ƙanƙance idanu ta yi kamar tana ganin ta ta ce, "Oh, sai da kika aiwatar tukun kike sanar da ni saboda ban isa da ke ba?" Cikin rashin jin daɗi ya Sahiba ta ce, "Ba haka ba ne Umma, a matsayina na babba a cikinsu bai dace a ce na kira 'yan ɗakinmu ba kawai na bar sauran alhali dukkansu rana ɗaya za a aurar da su kuma." Bata bari ta ɗora ba ta dakatar da ita da sauri ta ce, "Su da kike kumfar baki a kansu, kika san me iyayensu suke musu ba tare da sun haɗa da su Amal ɗin ba?" Shiru ya Sahiba ta tana da na sanin sanar mata da ta yi. Da ta sani ta yi shiru sai dai daga baya ta ji labarin da su suka tafi. Cikin fushi Umma Babba ta ce, "Ba magana nake miki ba kika yi banza da ni?" Kasa cewa komai ta sai dai ta ce, "Ki yi haƙuri, ban san ba za ki ji daɗin hakan ba." Tun zaburar farko da Umma Babba ta yi ta fara sababinta Mumtaz ke tsaye jikin ƙofa. Hannunta riƙe da leda mai ɗauke da saiwoyi na maganin sanyi da Gwaggo Safiya ta ba da ta kai mata ita da Momi. Tas ta gama jin me suke faɗa ita da yaya Sahibar kafin ta ƙwanƙwasa ƙofar. A sama Umma ta ce, "Waye?" Shigo a tare. Sai da Mumtaz ta taɓe baki kafin ta tura ƙofar bakinta ɗauke da sallama ta shiga. Umma na kallonta ta sake haɗe fuska. Da risinawa ta yi ta gaishe ta, ta amsa ba yabo ba fallasa. Mumtaz bata jira komai ba ta miƙa mata babban leda ta ce, "Gashi in ji Gwaggo Safiya, wai ki tafasa da jar kanwa ki ba su Amal su rinƙa sha." A yatsune ta karɓi ledar ta leƙa sannan ta ɗago kai. Har Mumtaz ta kai ƙofa ta ji ta ce, kuma ta ce maganin me? Ko waigowa Mumtaz bata yi ba ta ce, "Na sanyi ne." A taƙaice ta fice ta nufi sashin Momi matar Uncle Abbas. Sai da ta yi nokin mai aikin ta zo ta buɗe mata. Ta yi niyyar ta ba mai aikin saƙon. Jin muryar mamin tana tambayar waye yasa ta ƙarasa shiga cikin falon. Cike da fara'a mamin ke faɗin, "Ah lallai ɓatan hanya kika yi ne ko?" Murmushi Mumtaz sai ta ɗan ɗosana mazaunanta a bakin kujera ta ce, "Ina wuni Momi?" Ta ce, "Lafiya lau Mumtaz." Bayan gaisuwan bata sake cewa komai ba ta miƙa mata ledar hannunta ta ce, "Gwaggo Safiya ta ce na kawo miki a dafa wa Najuwa ta rinƙa sha." Allah Allah take ta bar sashin saboda wani mayan kallo da TK ke binta da shi. Mamin na ankare da rashin nutsuwarta. A wayance ta kalli TK da ido ta ce, "Me haka?" Murmushi kawai yayi ya kashe mata ido ɗaya. Mumtaz na gama faɗin saƙon ta miƙe ta ce, "Sai an jima Momi." Cike da fara'a Momi ta ce, "Shikenan tunda kin ƙi zama, ki ce mata an gode." Tana fita ya TK ya yi wuf ya biyo bayanta da sauri. Ko maganar da mami ke mishi bai tsaya ya ji ba, ya yi gaba. Sauri kawai take zubawa Ta bar wajen kar ya cin mata. Hakan bai samu ba sai da ya sha gabanta. Cike da shaƙiyanci ya ce, "Ina fatan ke ma ana gyara miki yadda ya kamata." Ɗaure fuska ta kewaye shi ta yi gaba abinta. A ranta tana faɗin, "Ɗan iska, Allah ya yi min tsari da kai." Bai yi yunƙurin binta ba ganin kallon da Ahmad ke mishi. Duk da ya girmi Ahmad, amma hakan bai hana shi jin ɗan shakkar shi ba, tunda ya san ba Allah a cikin kalamansa. Bayan kwana 2, ya Sahiba da Siya Maryam da ƙyar suka shawo kan Umma Babba ta yadda da maganar zuwan Mumtaz da Najwa. Ran da ya dace su tafin akai akai da Mumtaz ta shirya su tafi, ba abin da ya fito bakinta sai cewa ta wallahi kowaye ya zo kanta ba za ta je ba. Ita ba ta son gyaran jikin tunda bai zama dole ba. Da bayan hannu Gwaggo Safiya ta make mata baki kafin ta ce mata, "Dan kanki tunda kin raina kowa." Mama kam tunda ta ce me yasa ba za ki je ba, ta ce mata haka kurum, ba ta sake magana ba. Ta san sarai tana da dalilin ƙin zuwan, in dai aka yi duba da tun ran da Sahiba ta yi maganar ba ta Musa ba. Haka Amal ta yi ta naci har ta yi fushi ta rabu da ita. Da dai ta ƙi zuwa, haka sauran suka tattara suka tafi. Ko da ya Sahiba ta ga ba Mumtaz a cikinsu, ta ɗauki waya ta kira ta. Bugun duniya ta ƙi ɗagawa, daga baya ma kashe wayar ta. Ana saura sati 2 ɗaurin aure. Kayan furnitures suka iso tun daga Turkey. Ya Faruk ya yi oda bisa ga zaɓin kowacce a cikinsu. Manyan stores ɗin da ke gidan aka buɗe aka shaƙare kayan duka a ciki tukun aka rufe. Duka su biyar ɗin saiti ɗai-ɗai Abba ƙarami ya yi musu. Wanda ya ga zai ƙara ma 'yar shi shikenan, shi dai ya yi nashi. A sanda aka yi odar kayan, Mama ita ma ta yi nata oda, har sun so su fi wanda aka yi musu duka tsada. A ranar da aka je ganin gidajen amaren aka ga gidan Mumtaz ɗaki uku ne. Nan Mama ta yi wa Abba magana ya ba da wasu kuɗin aka siya mata saiti ɗaya. Kamar Najwa da Bilkisu, su dama dangin mahaifinsu sun musu ɗaya, sun tashi da bibbiyu kenan. Ranar da za a je jere raba tafiyar aka yi. Umma Babba da Anti suka tafi na Mumtaz tare da 'yan uwan Mama. Mami ta bi wasu daga cikin 'yan uwan Umma Babba suka tafi na Amal. Umma Ƙarama ta bi wasu suma daga cikin dangin Umma Babba ɗin zuwa gidan Hafsa. Mama ta bi zuwa na Bilkisu inda kuma dangin
To, ‘'yan uwa masu sauraro, yi haƙuri, haƙuri, sai mun sake saduwa da ku a kashi. Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka, wato Nazarta TV, to ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti domin samun sababbin littattafanmu da zarar mun.